Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, to. Masha Allah.
Sannu da dawowa.
Na dawo kuma ko dai barka da zuwa. Biki gane waye ba ne ni?
Ah, yaya ne?
Sa'adatu kenan. Ni ne.
Ina zuwa.
Yawa kawai. Hajiya Sa'a.
A'a, yaya ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida yaya? Ya mutan gida?
Alhamdulillah. Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Na yi ta kiransa a waya tun safe irin wayar tasa ba ta tafiya. Shi sa na ce bari in zo gidan. Amma da mamaki a ce ki kasa bambancewa tsakanin mai gidanki da ɗan uwansa. Ko don tufafin da ya saka. Na san dai ba yanda za a ce kayan da na zo da su yanzu a jikina su ne shi ma kayan da ya saka, tunda ba waya muka yi da shi muka ce masa kaya iri ɗaya ba. Amma ki kasa ganewa.
Ai hankalina ne bai kawo na lura da kayan da ya fita a jikin shi ba ne shi yasa.
To, subhanallah. Me ya zafi haka, me yake faruwa?
Wallahi yaya al'amuran ne sai a hankali kwanan nan biyu. Gabaki ɗaya ya rikice na rasa gane ma kanshi. Wallahi in zai fita gidan nan yaya kan kuɗin cefane kullum haka muke fama da shi, haka zai fita ba tare da ya ba da ko sisi ba. Ni nake ƙuƙuta na san yadda zan yi na girkin nan, amma sai ka gani yadda zai dawo yana ci min mutunci ba godiya.
To Sa'adatu ki haƙuri. Insha Allah al'amura za su gyaru. Na san kowa da irin tasa jarabawa. Kuma ina da yaƙinin cewa za ki jure. Tunda hasali dai ni ne na assasa magana auren nan. Ba don komai ba saboda irin jin daɗin rayuwa da nake da 'yar uwarki, kuma na san guri ɗaya kuka samu tarbiyya. Da haka ina da yaƙinin cewa ɗan uwana shi ma zai ji daɗin zama da ke kuma za a samu abin da ake nema. To ala ayyi halin dama a zamantakewa ta aure akan samu haka. Akan samu ruwa a samu wuta. To idan ya zamanto shi ne yake da matsala, to za a yi ƙoƙari insha Allah a ga cewar an saita shi ta yadda al'amuran za su dawo daidai insha Allah.
Gaskiya ne yaya, ni ma irin zaman da kuke da 'yar uwata yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni kwaɗayin nima na aure shi, amma sai gashi in na samu akasarin haka.
Gaskiya ne, ai yanzu aka fara. Akwai yiwuwar cewar al'amura za su iya gyaruwa tunda ba a wani ɗau dogon lokaci ba. Kuma shi ma sabon yankan rake ne tunda bai jima da yin auren ba, bai sanya al'amuran suke ba. Amma abin da nake so kawai in sani, shin takamaimai yau kafin ya fita ya kuka yi da shi? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mai gida.
To, zan fita.
Ya na ga kana sa takalmi za ka fita sannan baka ce ga ɗan wani abu a yi cefane ba.
Wai ke ne matsalar ki ne? Ke ba ki da aiki sai dai buƙatar ki kawai zut a zura hannu aljihu, fit a ɗauko kuɗi a baki, a zura hannu a ɗauko kuɗi a baki, an ta yi kenan. Ke ba ki gajiya da karɓa tsakani da Allah? Ya kamata ki dinga daga kafa. Ba na son irin wannan. Duk sanda mutum zai fita kin dinga tun jiya kike magana ba da kuɗi ba da kuɗi. Me za a yi ne da kuɗi ne?
Haba mai gida na daɗi. Kamata ya a ce kana sauke haƙƙin Allah saman kanka. Dan na ce ka bani abu ai ka san cewa ba dan amfani na ne ni kaɗai ba ko amfani ne na kowa cikin gidan nan, kuma kai ma ka san zaka amfana da shi.
Saboda kawai ina auren ki sai kawai sai na ba da kuɗi a cewa zarka amfana. Ke ni fa gaba ɗaya ma zargin ki nake da almundahana da almubazzaranci. Har hukuma ake kafawa a ƙasa saboda kama masu almundahana da sauran abubuwan da suka shafi zararewar tattalin arziki. Amma ke kenan in baki ni fa saboda ke ji nake kamar ma in daina neman kuɗi. Saboda ni gaba ɗaya ke kaɗai kike mura arziki na. Ni in je in ta faman tumurmusu ina shan wahala, amma da na zo ke dai a baki ke dai a baki dan abin da yake a cikin gida bai taka kara karya ba, amma kullum aikin ki kenan ke dai a miko ke dai a miko. Haba.
Haba mai gidana. In ka daina neman kuɗi mu ci me dan Allah? Me za mu ci a cikin gidan nan?
Menene?
Nawa ne ga sunan suna gidan suke ci? Ki je karkara ki gani da sauran gurare ga sunan. Za ki tarar mutum daga bishiya da an tsinko ga amfani nan Allah ya mana arziki a tsinko kawai a daure a zuba ga ruwa nan a ko ina a rijiya a ko ina a kwarro ana shan sa. Wasu ma ruwan gulbi suke sha. Amma ke ga kinan kullun gani kike bana ƙoƙari, duba ki fa ki ga fa. Tas tas da ke, ki ci buge mai kyau ki sha mai kyau. Ki dafa abin da kika ga dama ki saka kayayyaki gashi nan sai kyalli kike yi. Amma kuma kullun ke gani kike kawai ni ban yi ba. Haba da Allah.
Za ka ji tsoron Allah. Allah ya riga ya rufa maka asiri. Ka daina tunanin irin waɗannan mutanen waɗanda Allah bai rufa wa asiri ba. Gaskiya baka kyautawa.
Kin ga gaskiya wannan abin naki ni magana ta gaskiya ce ni na gaji gaskiya. Ina nemo wannan baki ki ci ki koshi ki sa kaya irin yadda kike so baki da wata matsala ga kinan kuma ko amma kullun ki riƙa cewa wai ni ne ma bana kyauta. Me kike so ne miki kuma bayan abin da na saba yi a baya? Za mutum zai fita sai an tara masa gajiya sai ransa ya ɓaci da yawan tambaye tambayenki. Ni ba na son irin wannan gaskiya. Ba na son irin wannan tsarin gaskiya. Ba zan bayar ba. Kar a ƙare min haka.
To ka yi haƙuri.
Amma da gaske kike yi.
Amma dai ya dai kamata ka dinga kwatantawa gaskiya.
Kin sa na gaba kin zazzaro min idanuwa da idanuwa kwala-kwala kamar kwan zabi akan ganga. Ba na son irin wannan abin gaskiya ni.
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya.
To sai na daɗin.
Ya Allah ka bani ikon cin wannan jarabawa.
To ba komai. Ki bar ni da shi. Zan san yadda za a insha Allah. Abinda kawai zaki min da zarar ya dawo, ki ce lalle lalle ya neme ni a yau.
To insha Allah.
Ni ma zan ci gaba da ƙoƙarin neman sa, idan kuma ya kunna wayarsa to zan yi magana da shi. Ke kuma zan gaya miki abin da zaki insha Allah ko da ta waya. Ko na kira ki ko na sa 'yar uwarki ta kira ki. Amma ki haƙuri, ki biyayya. Insha Allah za a ci riba.
An gode. A gaida mutan gidan.
To za su ji insha Allah. Da abin da ake ciki kawai dai ki ga masa ki ce kira ni.
Insha Allah.
Eh, kira ni da zarar ya dawo ki ce kawai kira ni.
To insha Allah.
Ke kuma zan gaya miki da yadda za insha Allah.
To shi kenan ya na gode.
To na gode, salamu alaikum.
A sauka lafiya.
To Allah ya wa alkhairi.
Yawwa.
To masha Allah.
Gaishe da su.
Za su insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Dadi, sannu da zuwa.
Yawa Farida, ya gida? Kun rufe ƙofa.
Wallahi ya fita ne, ni kuma ina cikin nan aiki.
Wai ba ma yana?
Baya nan.
Ya wahalar da ni gaskiya.
Nan fa ya ta kiran waya ka bai same ka ba.
A'a to ai ni matsala na samu tun jiya waya ta ce ta mutu kuma ta ki ɗaukan caji nake ta fama da ita. Amma yanzu na fito dai na samu na bayar na saka ta a caji, ina sai yanzu idan na gama da shi dama daga nan sai in je in karɓi kata in tafi gida, kuma gashi kuma na zo sake ficewa.
A'a ai sai ka tsaya ka jira shi dan na tabbata in ya je gidan naka ma bai same ka ba ya san kayo na zai dawo nan ya same ka.
A'a wani irin jira shi tunda dai na sa cajin wayata yanzu na je na karɓa dab da gidana ne da na karɓa na kunna ta sanda zan shiga gida kin ga kawai ta gama butun kawai kira sa zan sai in ga masa inda nake gwara mu haɗa yi.
To ai gashi ba na gama abinci. Kaɗan ya rage in sauke ka tsaya ka ci abinci ko.
Abinci kamar ya? Wai ke Farida ce miki aka ni ban da abincin da zan ci? In tsaya in ci abinci a nan kamar ya wai? Ni ban da abinci a gidana? Sai ki bari sai lokacin da kika fara fita ki nemi kuɗi da gumin kanki kika siyo kika dafa sai ki min bismillah. Amma abincin fa da ke min tayi fa dan uwana ne fa ya siyo kawo fa saboda ya sauke nauyi. Ya ci ya koshi ke ma ya ci da ke shine kike min tayi. Ko da yake na ma gano ki. Kina so ni in ci abinci a gidan nan saboda idan kun tashi mar handuma da wawawurar da kuke yi ku ɗiba abincin ku ku kai inda kuka ga dama ki ce da shi ni ma ina zuwa ina ci abinci a gidansa. To wannan ba hali ba ne gaskiya, ku gyara halinku. Kuna wahalar da mu fa.
Dama da gaske ne abin da 'yar uwata take gaya min har ina ba ta rashin gaskiya ashe abin da kake mata da gaske ne.
Auto wato ya madidi take da ni zuwa take cewa ne mata wani abin ko koya.
A'a ni ban ce ba.
Haka ta zo gidana ta zama gursi yarinya tana ci tana koshi tana bulbul ana ɗiban min abu kuna kwashewa kuna kaiwa gida kike so.
Ai dama bulbul ɗin kuka gani kuka ɗauka.
Wani bulbul?
A haka aka kawo maka ita bulbul da ita banda ma ni rama da ta fara yi kwana biyu.
Yarinya ta ji kiwo kuna wani magana wani abun nan na taimaka mata ko ku zo kun ga wasu maganganu fi sabilillahi. Gaskiya kuna da matsala, gaskiya wannan kuta kuta ba ba ne. Ni fa sai na faɗi gaskiya fa. Eh.
Allah ya shirye ka daɗi. Ka gaishe da 'yar uwata.
Yaran nan sun ma fara mana hankali ba. Ba fa zai yi ba fa. Can a cuce ni ke ma nan ki riƙa cutarsa. Zan yi magana da shi ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai gida na daɗi an dawo?
Na dawo.
Sannu da dawowa.
Yawwa.
Yaya ko ya to yana neman ka.
Ni ma na je gidan nasa a neman sa ba same shi ba. Muna ta faman saɓani da shi. Sai na dawo. Na je na ga yar uwarki ai. Wato ku ashe dai duka haka kuke. Gaskiya kuna da matsala. Kawai ni yanzu nake ta lissafe lissafe nake ta tunane tunane nake cewa ashe dai dama duk ma irin jirgi ɗaya ne kwaso ku ashe duka kan wajja ce. Kowane gauta ma dai ashe duka ja ne. Wato ku gaba ɗaya abu da na lura ku kawai irin abin da turawa suke cewa liabilities kawai ku haka kuke. Ku dai a nemo a baku kawai. Kawai mutum ya fita ya je ya kawo kullum a buɗe kawai ku jira kuke hannu na haka da an karɓo ku cafe. Har abin yana wani kafafa a ci a bayar a bayar da sauransu. A mutum sai ya tsaya dogara tukunna da kansa tukunna ya ga cewar shi ne ya fita ya je nema. Wannan abin kunya ne. Gaskiya lamarin ku gaskiya da gyara a ciki. Gaskiya a gyara wannan ba hali ba ne. Ba hali ba ne wannan gaskiya a dinga ɗaukan abubuwan miji kullum jiran kuke ku za a ba kawai ku zai zuwa su kashe. Kuna ta ci kuna ƙoshi kuna wani abun nan ni gaskiya wannan tsarin bai mun ba gaskiya da sake. Allah ya sauke. Ni yunwa nake ji da kuma abinci da Allah in ci. Ina buƙatar cin girki ina son.
To shi kenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Allah. Faridan dan. Fito mana. Yawwa. Ina can na tafa wannan ya wahalar da ni. Sai neman sa nake ban gan shi ba.
Na ga alamun duk ka sha rana.
Ki dai bari. Wannan dan uwan na ya wahalar da ni ne ta yawon neman sa ban same shi ba har na je na dawo. Shi yasa na dan tafi na je na dan ƙarasa wasu uzurruka.
Sannu da rana.
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Bara na tashi na kawo maka ruwa na kuma kawo maka abinci. Abincin da ka nema da gumanka.
Tsaya. Farida me wannan magana take nufi?
Eh, tunda kai ka nema kaga ai kai ya fi cancanta da ka ci ko?
Tsaya dawo. Farida, shari'a cewa ta yi namiji ya fita ya je ya nemo abincin da zai ba matarsa. Duk wanda za a ba wa auren mata wajibi ne ya sani cewa abubuwan da suke kansa akwai ciyarwa, shayarwa, suturtawa, ilmantarwa, mutuntawa da dukkanin abubuwan da za su tallafi rayuwarta da kuma kwaɓarta a bisa dukkanin abin da zai iya cutar da ita a rayuwa. Saboda haka wanda duk bai san wannan sharuɗan ba bai ma dace a bashi aure ba. Saboda haka kin ga maganar wai gumin jiki na kowa da sauransu ba wannan maganar ba ce, hakkinki ne abin da dukkanin ɗauko nemo na kawo cikin gidan nan kina da iko a kansa. Kina da ƴanci domin gidanki ne. Idan ba ke ba zan rayu a cikin gidan nan ba. Me zan yi ni kaɗai? Da wa zan zauna? Ni da aljanu? Ai ke ce mutunci na a zaman cikin gidan nan. Saboda haka wannan guminmu ne na nemo na kawo namu ne gabaki ɗaya dan Allah ki daina faɗar haka.
To ai kai ka san haka, amma ɗan uwanka shi bai san haka ba. Ya zo ya gargaya min magana. Gaskiya abin da ya gaya min ban ji daɗi ba. Har yana maganar wai muna ɗaukan kayan abinci muna kaiwa gidanmu.
Wai daɗi? Dadi ko? Farida ki haƙuri. Na san halin ɗan uwana. Kuma abin da nake so in wayar miki da kai shine bayan fitata na je gidansa na je na tarar da matsala irin wannan da kike ƙoƙarin gaya min.
To da Allah wannan magana gorin da sauransu ta kau. Za a gyara abin insha Allah. Kowa da irin halinsa. Ki gode wa Allah da ba ni ne na gaya miki abin da shi ɗin ya gaya miki ba. Kuma kin san har abada ba zan taɓa gaya miki haka ba.
A na san ba ma halin ku ɗaya ba, ba za ka aikata ba.
Yawwa.
Bari in kawo ma ruwa.
To ba matsala. Ke? Ke sa'a? Sa'a? Wai ke ma kuce ina ce ki? Kin gaba? Ko bai gani ba? Wani irin iskanci ne wannan? Ya za ki kawo min tsaba?
Amma mai gida cewa ka yi wayansu daga ice ma ake tsinkowa a kawo su bi da ruwa su sha. Shi yasa ni ma na kawo maka na ga kila watakil zai fi daɗi a haka.
Sa'a, ni ba ɗan iska ba ne ba a gari da zaki ɗauko min tsaba da nake gaya miki nake miki wasu suna tsinkara abu a shuka su ci. Shinkafa suke ci? To akuya ne ni ko ni bunsuru ne ni ko raƙumi ne ni ko na zo a jinsin zomaye. Ya dan iskanci zaki zo ki kawo min shinkafa kawai tsabarta ki kawo min wata albasa mai laushi da wasu attaruwai ga su nan. Ni da dama gaba ɗaya ba wani shiri nake da attarugu ba. Shinkafa na ce miki ana ci a bita da ruwa? Kin taɓa ganin an ci shinkafa ba a dafa ta ba?
Wasu fa cewa kai ganyaye, kai kuma shinkafa ce. To ai ni ga yanda kai bayani na zaci ko a haka kake nufin za a ci shi.
A rashin mutunci kawai kika shirya. Wato in siyo abinci in kawo gidana don wulakanci sai ki zo ki kawo min shi aka biki dafa ba. Wannan zan zuba a ciki na saboda kin mamaye da ni dabba. A akwai matsala gaskiya da sake. Ina zuwa. Dama na gaya masa. Ina zuwa afuwa.
Amma dai ba magana za ka gaya mishi ba ko? Kar ya zo ya gaya min abin da ya fi na da.
Kai ki dawo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ali, me kake son ka gaya wa? Wannan yarinyar gaskiya fi sabilillahi abin da kake zato akan ta ba haka ba ne. Ba wani maganar mutunci da wani tarbiyya a ciki. Kaga wulakancin da ta min yanzu kuwa? Ta kawo min albasa mai laushi da attaruhu da ɗanyen shinkafa. Me take nufi da ni eh? Ni na saka ta. Kai ka sata? A wani dalili? Dadi, kai dan uwana ne, dole in gaya maka gaskiya. Wani abin da kake kwata-kwata baya daga cikin tsarin tarbiyya. Kuma baka ga haka a gida ba. Kai kaɗai kake a haka, kuma wannan kuskure ne. Wannan yarinya tana iyakacin ƙoƙarinta. Ya kamata ka gane cewar mutunta ka take yi. Kai kake ga yanda bakinka. Yarinyar nan ta maka girki ka ci, ta yi ma shimfiɗa. In ka tashi ka wargaza shimfiɗan nan ta gyara ta, kan ka da ka zo ka tarda ita a gyare, ta goge maka takalmi. Kaya fa ka daina kai wanki, ita take wanke maka kaya. Baiwa ka auro? Bari na gaya maka. A shari'a wajibi ne wanda duk ya auri mata ya ci da ita, kuma ba magana ce ta a bata hatsi ba, sai an bata kuɗin da ta sarrafa shi. Ko ƴar gwata ka aura, ka ga dai shine mai kuɗin da ba mu san ka masa ba, duka inda muke rayuwa ko? To ba shi ba ƴar ɗan gwata ba, idan ita ce ma ƴar gwatan ƙarewar kuɗi kenan. To wajibinka ne ka bata abinci, haka shari'a ta ce, sai idan ita ce ta yadda ta lamunce maka, ta ce ta ɗaga maka ƙafa. Hasali wannan yana daga cikin dalilan da suka sa aka ce mutum ya nemi auren wanda ya san zai iya riƙewa. Saboda haka baya daga cikin tsari na tarbiyya ka wahalar da 'yar mutane, tana iya ƙoƙarinta, kana cin zalunta, tana da haƙƙi a kanka. In ka zalunce ta Allah ba zai barka ba. Duka soyayyata da kai in ka saɓa Allah za mu farraka da ni da kai. Don haka magana da Allah subhanahu wataala yake cewa maza ne za su jagoranci mata, ka duba a fassara maka ayar inda zaka iya gani a ƙarshen ayar Allah yana magana akan cewa saboda mazajen su suke jibinta al'amuransu da dukiyoyinsu. To Allah ya bambanta ka ba don ka bi kowa ba, da namiji da mace duka iri ɗaya ne. Amma Allah ya fifita ka da ƙarfi da hankali da wadata. Aka ce ka ɗauko ta ka ba ta kariya, Ita kuma ta zauna a gida ta tsare maka mutuncinka. Ka tuna yadda ake maka da a majalisa. Kallon soko ake maka, ana yi maka kallon wawa. Amma yanzu kai aure, ka tuna yadda mutane suke kallon ka yanzu, saboda sun san ka san kanka. Kuma yarinyar nan ita ce take ƙoƙari take saita ka. Na san wace iri na neman maka saboda jin daɗin zama da 'yar uwarta. Ta yaya za ka wulaƙanta ta? Wa ya gaya maka an ce mace dole sai ta yi mijinta girki? Wajibinka ne ita ka ci da ita, amma shari'a bata ce dole sai ta dafa maka abinci ba, saboda ba ce ita ta ci da kai ba. In ta dafa abinci ta baka ihsani ne. In bata dafa ba, ba mai kalubalantar ta, ita aka ce ka ciyar, ka kuma ka san da zaka ci da kanka. To tai maka abin da zaka ji daɗi ka samu lada. Me yasa kuma zaka dinga wulaƙanta ta? Bata cancanci haka ba. Mata na da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka je ka bi tarihi. Na san kai karatu, ka san komai, mantawa kake. Idan ka kuskura wannan yarinya ta sabuce maka, ban sanya kuma za ka yi da rayuwarka ba. Za ka shiga damuwa. A mutunta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ya fi mu alkhairi. Kamar yadda ya ce wanda ya fi ku alkhairi shine wanda yake kyautata iyalinsa. Ya ce ni na fi ku alkhairi saboda na fi ku kyautata iyalina. Idan ka bi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji yadda yake musu. To shikenan, kai me yasa ba za ka yi koyi ba? Haka ne. To shikenan, Allah ya fi mana baki ɗaya. Sai mun yi magana tunda ka caji waya, ka saita gidanka, daga baya sai mu da mu cika da mu'amalolin mu. Allah ya mana jagora. To assalamu alaikum.
Sannu fa da ƙoƙari. Gaskiya na ji daɗi. Ina alfahari da kai mijina. Kuma ina gode wa Allah da ya bani miji ɗaya tamkar da dubu.
Dubu ni kaɗai?
Mana.
A'a, ne mutum. Ina godiya sosai ta yadda kike kulawa da ni da shawarwari ni ma da kike bani da gudunmawa. Allah ya samu dace.
Amin.
Ina godiya, Allah ya miki albarka.
Amin.
To masha Allah. Sa'adatu.
Na'am.
Ki haƙuri. Na gane kuskure na. Hakika a rayuwa dukkanin wanda ya rasa wanda zai masa faɗa ya shiga uku. Abinda dan uwana ya gaya min na ankare. Na gane cewa kowa yana da hakkin da yake kansa, kuma kowa da amfaninsa. Kuma ɗaya ba zai iya rayuwa ba tare da ɗaya ba. Da haka a zamantakewa ta aure gudunmuwa ce muke bawa juna. Kamar yadda kike bani. Ni aiki na in nemo, ke kuma ki dafa.
To alhamdulillah. A koyaushe dama ina addu'a Allah ya ganar da kai gaskiya. Kuma na ji daɗi, na yi matuƙar farin ciki. Ka san na kasance mace mai biyayya a gare ka. Kuma ka san yadda nake son ka a zuciya. Ina matuƙar son mijina, shi dai ne kawai bai fahimci hakan ba.
Ba kuma insha Allah ni ma ina son ki watata, kuma Allah ya da kuma zai wuce. Yanzu dai a gaya min. Cefanen yanzu me da menene ya rage abin da zan je yanzu in nemo a zo a yi samu a bararraka mu ci mu ƙoshi, sai kuma riƙa baki kuɗin ki a wadacin da zaki dinga siya daidai gwargwadon Allah yadda ba za a dinga miki mugunta ba, zan koyi miki komai ba insha Allah.
To alhamdulillah. Shinkafa dai ce a gidan, sai kayan miya da na siyo shekaran jiya, amma ba komai a gidan, komai ya ƙare. Kaga babu gas, ba mai, ba magi, ba gishiri. Da dai sauran abin da ba a rasa.
Na ji kunya, ba matsala, za a nemo shi insha Allah. Yanzu wannan daina ganin su tunda dai ba za su yi amfani ba. Za a gyara insha Allah, komai zai wuce insha Allah.
Sai
Za a sayan da za a yi maganin matsalar. Yanzu bari in fita in siyo kayan miyan da kaina. In na dawo sai kuma a zo a sanya za a yi, sai kuma in baki kuɗin da za a zo a ci gaba da abubuwa kuma ya tafi normal insha Allah.
mai gidana kenan.
To masu kallon mu, da fatan kun amfana da abin da kuka gani a cikin wannan shiri, kuma kamar yadda muke ta faɗa, wannan shiri ba muna yin sa ne kawai kai tsaye domin a kalla a yi nishaɗi da sauran wasu abubuwa ba, a'a, muna so ne a gyara tsakanin miji da mata. Kowa akwai amfaninsa, kowa yana da gudunmawar da yake takawa, akwai rawar da kowa yake takawa a zamantakewa, taimakon juna ake yi. Duk da an ce maza mu za mu jagoranci mata, to amma su kuma matan suna ba mu kariya, suna taimakon mu, suna ba mu gudunmawa a rayuwance. Gashi dai in ka je ka nemo tunaninka, ka je ka wahala, ka yi gumi, ka je ka ka abinci gidanka, to ita ma ita na gumin take dafa kake ci. In bata dafa ba, bawan Allah, zaka zo ka tarar ko da ka iya girki, ka zo ka tarar da shi a dafe a lokacin da kake da buƙata ka ci, ba ƙaramin nasara ba ce a gare ka, kuma wannan ci gaba ne ba kaɗan ba. Kuma a shari'a Babu wata shari'a da ta ce dole mata sai ta yi wa mijinta girki. Ihsani ne da kyautatawa, tunda ita ma za ta dafa ta ci don ta baka ba komai, amma in ba ta da ƙarfi da za ta iya yin girkin ma, wata ba ta iya yin girkin ba. Kai abin da aka ce ka ci da ita, ka ci da ita, ka ci da ita shine abin da shari'a ta tanada. Da haka ka ɗauko ka kawo mata ta ci, ko a dafa ko a ɗanye, ta dafa abinta. Kai kuma fa cewa kai ta ci da kai, shari'a ba cewa ta mata ta ci da mijinta ba. Yawwa, kai ne aka ce ka ciyar da ita. Ita kuma in ta dafa ta haɗa har kai, ta ji tausayinka kuma ta kyautata maka. Ihsani ne. Saboda haka wannan abin ya riga ya shiga cikin al'adarmu saboda muna da tarbiyya. Idan kika yi zai ji daɗi, zai samu lada, Allah zai ƙara darajarki. Saboda haka a mutunta juna tsakanin mazaje da mataye, a kyautata wa juna, a ba wa juna gudunmawa. Insha Allah sai an zauna lafiya kuma an je an haɗu da Allah lami lafiya, kuma a rayuwa ma ta aljanna a zo a cigaba da rayuwa tare. Lokacin da ko da kai ɗan duƙununu ne, za a gyara ka ka da ka zama wankake, ka zama ɗan tatas. Ita ma idan 'yar busu-busu ce, a lahira kowa kyakkyawa yake koma ya zama balarabe in dai an shiga aljanna insha Allah. To fatan mu kenan. Buƙatar mu wannan shiri ya zama to gyaran aure. Mutane su riƙa gyara matsalolinsu. Don Allah mu yi wa junanmu nasiha, mu kyautata wa juna, insha Allah za mu kai gaci, za mu ci riba. Amma a daina, kun dai gani yanzu wannan tsakani da Allah, duk wanda ya zuba wannan ai lamari ya lalace. To da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na kowane lokaci. To masha Allah, kamar yadda shi ma dan uwana ya ta bayani akan abin da ya fahimta, to ni ma hakan zan ƙara faɗa. Kun dai ji, to ya kamata dai a kiyaye dai a zauna lafiya ko?
Gaskiya.
Kowa a bashi hakkinsa yadda ya kamata.
Wannan haka.
Allah ya samu dace, ma da shiri na gaba.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.